Mu da wata 2.
أو 3.
Ko kuma wata 3.
مع أخيه من الرضاعة.
Eh, yana tare da ɗan uwansa da ake shayar da su tare.
في بهم لنا.
A cikin garken dabbobi, su ne buhu.
خلف بيوتنا.
A bayan gidajenmu.
جاء أخوه يشتد.
Sai ga ɗan uwansa na shayarwa ya zo a guje yana gudu.
قال ذاك أخي القرشي.
Ya ce ga ɗan uwana can Baƙuraishi a bayan gida.
قد جاءه رجلان.
Na ga wasu mutane biyu sun zo mashi.
عليهما ثياب بيض.
Suna sanye da fararen kaya.
فأضطجعوا.
Eh, sun kwantar da shi, shine adja'ahu.
شق بطنه. وشقا بطنه.
Sun tsaga ƙirjinsa.
قالت حليمة.
Sai Nana Halima ta faɗa ta ce,
فخرجت أنا وأبوه.
Sai muka fita da ni da mahaifin shi Harisu ɗan Abdul Uzza.
نشتد نحوه.
Muna ta sauri muna gudu mu je inda yake.
فنجده قائما.
Sai muka je muka same shi ya miƙe tsaye, sallallahu alaihi wa sallama.
منتقعا لونه.
Kalarsa haka ya ɗan hargitsa.
فاعتنقه أبوه.
Mahaifin shi sai ya rungume shi.
قال له.
Ya ce masa,
أي بني ما شأنك؟
Ya kai ɗana, mene ne lamarinka, me ya same ka?
قال جاءني رجلان.
Ya ce wasu mutane ne guda biyu suka zo mini.
عليهما ثياب بيض.
Suna sanye da siyabun tufafi bidun farare.
فأضجعاني.
Suka kwantar da ni.
فشقا بطني.
Suka tsaga cikina.
ثم استخرجا منه شيئا.
Sai suka cire wani abu suka jefar.
فطرحاه.
Shine suka jefar da wannan abu da suka ciro.
ثم رداه كما كان.
Sai suka mai da jikin nasu, suka haɗe shi ya koma irin yadda yake a da kafin tsagawar.
فرجعناه معنا.
Shine muka dawo da shi gida tare da mu.
قال أبوه.
Sai mahaifinsa ya ce, to kin ga Halima,
لقد خشيت أن يكون ابني قد أصيب.
Ina gudun kada wani abu ya sami wannan ɗanawa na shayarwa, ko dai za mu zo mu mai da shi.
فانطلقي بنا نرده إلى أهله.
Ki zo mu tafi, shine in ɗaliki bina, ki zo mu tafi mu mai da shi gurin ahalinsa.
قبل أن يظهر به ما نتخوف.
Kafin abin da muke jin tsoro ya faru tare da shi.
فاحتملناه.
Muka ɗauke shi.
حتى قدمنا به مكة على أمه.
Har muka iso Makka, muka zo gurin mahaifiya ta sanana Aminatu, sannan bata rasu ba.
قالت ما ردكما به؟
To wannan shine aikin mai hankali. Ku nan kuka zo kuna jin tsoro, dan Allah dan Annabi dan kaza dan kaza dan kaza, in ba ku shi, kuka tafi da shi, kuma yanzu ku dawo da shi salin alin, akwai wani abu sai kun gaya mu me dalilin da yasa kuka dawo da shi bayan ku kuka nace in ba ku shi ku tafi da shi.
لو كنتما حريصين عليه.
Ƙwarai kuwa, kun zamo harisai ne masu kwaɗayi akan ci gaba da zama tare da shi, yaya kuma ku dawo da shi? To wannan shi ake cewa aiki da lura. Kaka zama soko kawai da kaka, sai kana lura da kaiwa da komowa, gane ko? Kuma wannan mutanen ƙauye suna da hazzi mai ƙarfi a cikin wannan halayyar wallahi. Saɓanin mu nan wajen mun yawa ne ko yaya a ba sani, amma an kashe ƙauye bayan shekara 10 in ɗanka ya sai nan alhaji ya zo a daidai can mai na can a nan ya yi fakin a wata mota ko fara ko shuɗiya ga ba yanzu kaga Allah na tuba. Ni a nan yaushe ma na sa me ka zo, kawai ka zo sannan zuwa ka tafi ka gaida gida, ko ba gane ba? Amma su can za ka ga har yanzu wannan abin yana nan, har kalar riga ka ba. Allah ya zo da wata riga hiuɗiya. Yanzu ma inda kore aka zo sai kakar zuwa. Allah iya mana. Kai ko kaiwa da komowa, ku ga wani wasu ce eh mun ga wani ɗazu ma ya wuce, ko mun ga ya dawo ya yi gabar. Amma yanzu nan waye ya je ya dawo ba ku sani. Kun gane ko? To Allah iya mana.
كنا نخشى عليه الأتلاف والأحداث.
Ta ce gaskiya abubuwa suna faruwa ne da yawa wanda za su iya kaiwa ga a rasa rai, shine atlaf, jam'u talaf, halaka, halaka, halakoki.
Abubuwan ban mamakin wannan fa ɗaya ne daga ciki, abin suna da yawa. Nan muka ga dai mu dawo da shi. Aha.
فقالت: ما ذاك بكما؟
Ta ce to su me ya kumun bayani, menene su wa'annan abubuwa a talafu da ahdasu, ku ɗan gaya mu. Suna ta dojewa.
فاصدقاني شأنكما.
Ku gayan gaskiyar lamarinku, shine usduqani.
فلم تدعنا حتى أخبرناها خبره.
Nana Halima bata gushe ba, ta ce Nana Amina tana ta cewa sai an mana bayani, sai har dai muka ce to gaskiya tsakani da Allah mun ga kaza, mun ga kaza, mun ga kaza.
قالت:
Ta ce
أخشيتما عليه الشيطان؟
A kuna jin tsoron shedan ne a kansa shi wannan ɗana Muhammadu?
كلا.
Ba haka ba ne, ku daina tsoro.
والله ما للشيطان عليه سبيل.
La ilaha illallah. Na rantse da Allah shedan baya da hanya, bai da kafa akan wannan dan nawa. In wannan kuke gudu, ku kwantar da hankalinku, ba zai same shi ba.
إنه لكائن لابني هذا شأن.
Wallahi dan nan nawa Muhammadu akwai wani abu da zai faru wanda ya rayu zai gani.
فدعاه عنكما.
Shikenan, ku ƙyale shi, ku gwamman shi, ku koma.
وفي حديث شداد بن أوس.
Eh, a cikin hadisin Shaddadu ɗan Ausu.
أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال:
Hakika shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa ya ce:
كنت مسترضعا في بني سعد بن بكر.
Na kasance abin shayarwa a cikin ƙabilar Sa'adu ɗan Bakaru.
وبينما أنا ذات يوم.
Wani lokaci ina nan a wannan hali.
في بطن واد.
A cikin wani sarari, shine baɗan wadin, cikin wani fili.
مع أتراب لي من الصبيان.
Tare da wasu sa'anni na, su ne atrabu jam'u tirbin, wasu sa'anni na na yara masu tasowa.
إذ أنا برهط ثلاثة.
Sai gani da wasu mutane guda uku.
معهم طست من ذهب.
Suna ɗauke da tasa ta zinare.
لأثلجا.
An cika tasar da ƙanƙara.
فأخذوني من بين أصحابي.
Sai suka kama ni ni kaɗai a tsakanin abokan nawa.
وانطلق الصبيان هرابا مسرعين.
Ragowar yara suka tafi suna masu tserewa, shine hiraban. Musri'ina, suna sauri.
إلى الحي.
Zuwa gida.
فعمد أحدهم.
Sai ɗayansu ya yi nufi, shine amida.
فأضجعني على الأرض.
Ya kwantar da ni akan ƙasa.
إضجاعا لطيفا.
Kwantarwa a hankali cikin nutsuwa.
ثم شق ما بين مفرق صدري.
Sannan ya tsaga mahaɗar ƙirjina.
إلى منتهى عانتي.
Har zuwa ƙarshen ana wajen cibiya ta, wajen mara kenan.
وأنا أنظر إليه.
Ina kallon shi sallallahu alaihi wasallama.
ولم أجد لذلك مسا.
Amma ba abin da na ji, ban ji wani raɗaɗi na wannan aiki da yake yi ba.
ثم أخرج أحشاء بطني.
Ya cire kayan hanjina, su ne ahsha'u, kayan ciki. Eh.
ثم غسلها بذلك الثلج.
Ya wanke da wannan ruwa mai sanyi, ya wanke su tas.
فأنعم غسلها.
Ya kyautata wankewar, shine an ama gaslaha.
ثم أعادها مكانها.
Sannan ya mai da yan hanjin su. Wannan duk technology ya zo da wannan abubuwa ba da ne na mu'jiza, amma yanzu ga yanan na ƙuru-ƙuru ma. Eh.
ثم قام الثاني.
Sannan na biyun ya miƙe.
فقال لصاحبه: تنحى.
Sai ce da na tare da shin: tanaha, matsa, zakuɗa.
ثم أدخل يده في جوفي.
Ya shigar da cikinsa a cikin ciki, hannunsa a cikin ciki na.
وأخرج قلبي.
Ya fito da gudan zuciyata.
وأنا أنظر إليه.
Shi ma ina kallonsa.
وصدعه.
Ya tsaga zuciyar.
ثم أخرج منه مضغة سوداء.
Ya cire wata bakar, wani bakin jini haka.
فرمى بها.
Sai ya jefar.
ثم قال بيده يمنة ويسرة.
Sannan ya jujjuya da hannunsa, yamnatan dama, waya saratan da hauni.
كأنه يتناول شيئا.
Kamar zai ɗauko wani abu.
فإذا بخاتم في يده.
Sai ga wani hatami a hannunsa.
من نور.
Na haske.
يحار الناظر دونه.
Mai duba idansa yana ɗaukewa, shine ya haru, yana kiɗewa. Ka san haske ma ƙarfi sai kana rufe idanka, ya fi ƙarfin idanka. To haka mai duban wannan hasken idansa yana kiɗima.
فختم به
Koma bayansa ya yimƙe zuciyar tawa.
فامتلأ نورا.
Zuciyata ta ƙara cika da haske.
وذلك نور النبوة.
Wannan hasken annabta kenan.
والحكمة.
Da hikima.
ثم أعاده مكانه.
Ya mai da zuciyar a bigiranta.
فوجدت برد ذلك الخاتم في قلبي دهرا.
Na sami wato sanyin wannan ɗinkewa da aka yi tsawon lokaci a cikin raina.
ثم قال الثالث لصاحبه: تنحى.
Sai na ukun ya ce da abokin shi: matsa, zakuɗa.
فأمر يده بين مفرق صدري.
Shi ma ya sanya hannunsa ya shuɗar da hannun tsakanin mahaɗar ƙirjina.
إلى منتهى عانتي.
Zuwa ƙarshen ana, ƙasan cibiyata.
فالتأم ذلك الشق بإذن الله تعالى.
Sai wannan tsagawar sai ta haɗe da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala.
ثم أخذ بيدي.
Sannan ya kama hannuna.
فأنهضني من مكاني.
Ya tashe ni, shine anhabani, ya sa ni na yunƙura daga inda nake.
إنهاضا لطيفا.
Tasarwa wadda take cikin natsuwa, tattausa.
ثم قال للأول:
Sai ya ce da abokinsa mala'ika na farko:
زنه ب10 من أمته.
Ka auna shi da mutum 10 daga cikin al'ummarsa.
فوزنني بهم.
Ya auna ni da su.
فرجحتهم.
Sai na rinjaye su, a ne mutum.
ثم قال: زنه ب100 من أمته.
Sannan ya ce ka auna shi da 100 daga al'umma tasa.
فرجحتهم.
Su ma na rinjaye su.
ثم قال: زنه ب1000.
Ya ce auna shi da 1000.
فرجحتهم.
Su ma na rinjaye su, a ne mutum.
فقال: دعوه.
Ya ce kun ga, ku ƙyale shi.
فلو وزنتموه بأمته كلها.
Da za ku auna shi shi kadai da al'ummarsa baki ɗayansu.
لرجحهم.
Da ya rinjaye su, sallallahu alaihi wasallama.
ثم ضموني إلى صدورهم.
Sannan suka kakkama ni suna masu jana zuwa ƙirjinsu, kamar suna rungume ni kenan.
وقبلوا رأسي.
Suka sumbanci kaina, sun gama aikin da aka turo su.
وما بين عيني.
Da abin da yake tsakanin idona.
ثم قالوا: يا حبيب.
Sannan suka ce: ya Habibu, ya kai masoyin Allah sallallahu alaihi wasallam.
لم ترع.
Kar ka damu, shine lamtura, ka kwantar da hankalinka.
لك لو تدري ما يراد بك من الخير.
Haƙiƙa da ka san abin da ake nufi da kai na alkhairi.
لقرت عيناك.
Da ka ji daɗi, shine laqarrat aynaka, da idanuwanka sun yi sanyi.
والمراد بالوزن في قوله زنه ب10.
To nan da aka ce ku auna shi, abin da ake nufi da wannan awo da aka ce ku auna shi da mutum 10.
إلى آخره.
Har izuwa ƙarshen hadisi.
الوزن الاعتباري.
To wazani ne fa ba na nauyi ba, wazani ne itibari na lura, wazani ne na ma'ana.
فيكون المراد بالرجحان.
Don haka sai ya zama da aka ce ya rinjaya, abin nufi da rinjayen,
الرجحان بالفضل.
Ana nufin ya rinjaye su fil fadli, a cikin daraja.
وقد وقع شق صدره الشريف مرة أخرى.
To bayan wannan kuma an kuma tsaga ƙirjin nashi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci daban.
عند مجيء جبريل عليه السلام له بالوحي.
Lokacin da mala'ika Jibril ya zo gurin shi da wahayi.
في غار حراء.
A kogon Hira.
ومرة أخرى عند الإسراء به صلى الله عليه وسلم.
Wani lokacin dai an kuma tsaga ƙirjin nasa lokacin Isra'i.
وروى أبو نعيم في الدلائل الشق أيضا.
Har yau dai Abu Nu'aymin ya kuma rawaitar tsaga ƙirjin shi sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
وهو ابن 20.
Yana ɗan shekara 20.
والحكمة في شق صدره الشريف.
To hikima a cikin tsaga ƙirjinsa maɗaukaki sallallahu alaihi wasallama.
في حال سباه.
A lokacin tasowarsa, shine ƙuruciya, amma shi ba a ce ƙuruciya ɗin, sai a ce tasowa. A lokacin tasowarsa.
واستخراج العلقة منه.
Da cire wannan tsoka da aka ce an cire anyar.
تطهيره عن حالات الصبا.
Shine ana nufin an tsarkake shi ga wurin haluluwa Wanda ƙuruciya take sawa a yi su, shi ba zai yi ba, sallallahu alaihi wasallam.
لا يتصف في سن الشباب أوصاف الرجولية.
Eh, har dai tun yana mai ƙananan shekaru ɗin, shekarun ƙuruciya, ya siffata da halin manya.
نعم. ولذلك نشأ على أكمل الأحوال.
Don haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi a bisa mafi cikar halaye.
من العصمة صلى
Allahu alaihi wasallam, na daga kariya Allah. Allah ya salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarka manzo Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allah ya maimaita mana, Allah ya sake maimaita mana. Yau 30 ga wata ko 2025, sai Allah ya nuna mana shekara idan da rai da lafiya. Allah ya ba mu sa'a. Abinda muka yi daidai Allah ya yarda da shi, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Amma yana son in mana dajiya akan maganar shakku sadari. Kun ji fuskar tsaga ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da magana cewa an cire hazzu shaidani. Wasu daga cikinmu suna ganin wannan magana ta yi girma. Me ya kawo hazzu shaidani a tare da manzon Allah? To ku faji, ba cewa aka yi an sa ba, an cire. Ko ba gane ba wala buga cewa aka yi an cire, cirewa. Kun fahimta? Kuma Ubangiji da ya so zai iya yin ba a cire ba, amma yin hakan a yi wannan amaliyar yana ƙara tabbatar da cewa eh, manzon Allah ɗin na Allah ne, an zaɓe shi, an kuma zaɓe shi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine gaya kawai a cikin abin yanda yake. Saboda wani haka in yaji an ce hazzu shaidani, rabon shaidan, sai ka ji ya hau kujerar naƙi, shi fa bai yadda ba. Ba wata wahala a cikin maganar nan, cewa aka yi an cire. Shi yasa malamai suka ce akwai kalmomin da ake gaya manzon Allah na ladabi a makaranta, amma idan an zo korewa wannan ba komai. Suka misalin ƙarya, kuna ji, wani ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya jingina masa kalmar cewa kai ba mai gaskiya ba ne. A makaranta ba za a ce kai mai ƙarya ba ne, wannan wai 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 ba a faɗa. A ce sai wani kafiri ya ce da shi kayi ƙarya, a'a, sai a ce sai wani kafiri ya ce kayi saɓani. Ba a jingina wa kalmar ƙarya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma suka ce idan korewa za ka yi ba komai, sai ka ce ma ka zaba Muhammadu kaɗu, Annabi Muhammadu bai taɓa ƙarya ba. Tare da munin kalmar, ai ba tabbatar da ita kai ba, korewa kai. Kun gane ko? Wanda aka hazzun shaidani, raban shaidan da aka faɗa, cewa fa aka yi an cire. An gane ko? Wannan shine abin da ake nufin. Allah ya da kuma Allah shine mafi sani. Allah ya amfane mu, Allah ya maimaita mana, Allah ya sake maimaita mana. Abin da muka yi daidai Allah ya yarda da shi, wanda muka yi kuskure Allah ya mana afuwa. Allah ya ji kan magabatan mu, Allah ya musu gafara, Allah ya faranta musu a lahirarsu da wannan aikace aikace. Taron gobe Allah ya tsara mana shi, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Duk waɗanda suka yi hidima a cikin wannan tsari, Allah ya sani, Allah ya karɓi abin da kowa ya yi. Wanda suka sassa kuɗaɗensu, Allah ya girmama ladansu. To da na ce zan karanta list don ya zama na ajiye shi na duk waɗanda suka ba da abin da suka ba da, wane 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 wane. Wannan abin yana da kyau, wanda nake faɗa muku sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan mutum ya yi wata bajinta cikin taimakon addini, ma'aikin Allah yana yin alƙunut na musamman: Allah, wane ya taimaki addini, ka taimake shi. Haka ba wani lokacin ne abin da ke fahimta, masu cewa kada a yin nan kamar wani ƙyashi ne, shi bai ba da ba, saboda haka za a faɗi sunan sai kishi ya kama shi. Yau to kai ma ka ba sai ka fito a lamba ba, aka riƙe hannunka ɗan uwa. Wanda suka ba da faɗansu ya zama laifi. To tun da dai ba kwa so a faɗa ɗin, amma ba wani dalili. Jama'a, wanda suke taimaka mana, Allah ya taimaka musu, Allah ya yawaita mana irinsu, Allah ya saka musu alheri. Jiya yana maganar masu kawo kaya, har da Alhaji Kamalu, kaga jiya ban faɗe shi ba, gashi yanzu na tuna shi, askar maulidi. Har da Alhaji Haya Zakari, Haya Zakar mai kusa, ba ban faɗe shi ba. Har da Hajiya Hadiza Adado.
Hajiya Hadiza Aladu, Allah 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 ya ji kante mata gafara. Malam Mus'abu shi kuma takalmi yake kawowa da shi da Malam Isa. Okay, yanzu ma ya zo. Allah ya saka da alheri. Gobe akwai hawa insha Allah. Allah ya saka da alheri. Za mu shigar a cikin addu'a Honorable Aqibu na bayi hana ƙarya na bayi ma yayi hidima. Allah ya girmama ladan na bayi, Allah ya ji kan malam, duk masu taimako Allah ya taimake su. Haka gobe in Allah ya kai mu a fito da wuri insha Allah, mu dan je mu zaga mu dawo a yi la'asar ƙarfe 5:30 sirrin fatiha, tun da dai karatu ne kwana 30. Oh Allah na tuba, abin da dai zan faɗa na faɗa. Ba za ka abu na sa albarka gobe baƙin mu su sa mana albarka, shi kenan sai Allah ya maimaita mana. Wanda suka hidimar ba da littattafan nan, Allah ya saka musu da alheri. Na ƙarshen su mai gari Baba Ɗangala, Allah ya saka masa alheri. Ai Kamal ma ya kawo? Masha Allah. Kuɗin littafi ko kuɗin maulidi? Kuɗin maulidi. Shehu Kamalu shi ma an tura da hidimar maulidi, Allah ya saka da alheri. A wannan dama laisa bid'a, wannan ya sha a nono. Allah ya girmama ladansa. Hakimi Allah ya bashi lafiya. Allah ya mayar da jiyar da aka yi ta zama kafara, ɗawainiyar da aka yi kuma Allah ya karɓa ya ba da lada. Allah ya kiyaye mana makaruhi. To ina ga in dai babu kawai sai mu yi addu'a. Amma bana ba mu yi salati, kasida salati ko ɗaya ba mu yi ba, idan ba mudariya da muka yi ranar zuwan malam Makare ba. Saboda haka in Allah ya kai mu gobe, ana ji, in Allah ya kai mu duk ƙasa idin mu nan gobe gaba ɗaya za mu karanta su insha Allah. Ba komai, dama ranar ta gaci za a yi istighfari. Abinda zan yi kawai zan ayyana waɗanda za su yi. Malam Basi zan sa shi wanda zai ja, Malam Abubakar akwai da haka haka dai za a yi. Allah ya da shi kira a gaba sai baɗin Allah ya raya mu da rai da lafiya. Allah ya ba mu dacewa. To akwai mai magana? SO yana cikin list ɗinka? SO ya kamata ka fito a list. Amma da Allah. Lamido, Malam Faruku. Aha. Sai tana Halimatu Sa'diya.
A wani wurin an ce bayan ta yaye shi sannan ta mai da shi sallallahu
Alaihi wasallam.
An ce inda aka tsaga kirjinsa albarka sannan ta sannan ta mai da shi.
Yanda abin yake dubbin ya faru da tana tare da mu sosai, ta kai shi ta ce to gashi dai alhamdulillah ya girma ha an yaye, kuma da Allah sai ku bar shi a nan. Ta ce a dan Allah a bani a ban shi in koma. Nana Halima ta ce a ki batta ki bar shi. Ta dai mata yan bagiya, ta mata yan hanzare hanzare, ta ce to koma da shi. Saboda haka ta koma da shi. Abinda suka tabbatar, manzo Allah ya zauna a Banu Sa'ad shekara 4. Shekara 4. Saboda haka bayan shekara 4 aka dawo da shi Makka, ya rayu shekara 2 da mahaifiyarsa na Amina, yana ɗan shekara 6 ta rasu. Wannan shine abin da ya faru. Allah ya ba mu albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mun yi wa na bai addu'a ko? Na bai Allah ya masa albarka. A Malam Abdul Basit Allah ya masa albarka. Malam Bashir Mahmud, Malam Jazuli Ali Ciroma, Malam Siraj Abubakar, Malam Musa Ikara, da shi da Malam Adamu, Malam Jamilu Sara, Malam Abdullahi Tarauni, Malam Awwalu Tasiu, Malam Shehu Idris Isa, Malam Abubakar Sulaiman, Sidi Muhammad Kurna, Malam Sunusi Muqaddam Jaba, Malam Hamza Dukawa, Malam Muhtar Zalla, Malam Muhammadu Zaria, Muqaddam Malam Inuwa Lami Ɗabuci, Malam Zaharuddin Abdulkadir, Imam Aliyu Magaji, Malam Faruk Mustapha, Malam Abdulbaki Mustapha, Malam Salihu Garba, Malam Mahmud Sabi'u Yahaya, Malam Awwalu Tijjani na Baba, Imam Malam Abubakar Mustapha, Malam Jamilu Jaba, Malam Awwalu Nawa, Awwalu aka sa ɗan shehi, Malam Musa Usman, Awwalin Jamilata, Malam Abdullahi Kiro, Malam Yahaya Mande, Malam Adamu Lawan, Dr. Shehu Dahiru Fage, Malam Abbati Sabo, Malam Alkasim Aliyu, Malam Sani Ibrahim, sai kuma Alhaji Kamalu na mai girma Gado da masu, mutum 34. Allah ka saka musu alheri. Cikon na 35, Jamila Alƙadiri kadan lawal. Allah ya saka mana da alheri. Wanda ba su ba da ba su ba, Allah ya saka musu da alheri, amma dai kun san ba za su zama ɗaya. Man anfaqa min qabl al-fatihi wa qatal, wanda ya ba da kuɗi da wanda bai ba da ba, ba za su zama daidai ba, amma dai wa kullum wa'ada Allahu al-husna, kowa ma dai ana sa masa rai ya samu albarka, ya samu alheri a gurin Allah. Allah ya ba mu alheri. Masu kawo littafi, Allah ya saka musu alheri. Aqibu na bayi, Ajiya Anti, Alhaji Abu Ibrahim, Shawish na Gwandu, Malam Tanimu mai gwado, mai gari, sauran namanta. To dukkan mu Allah ya saka wa kowa da alheri. Na'am, shikenan. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ƙarfe nawa? Aura kwata. Gaskiya mu bari salatin sai gobe. Ai da za mu yi salati na shi Abdulsalam Lasmar, Allah ya kai mu gobe. Ilahi bi hurmati badari tamam, kowa sai taho da takaddunsa insha Allah. Allah ya ba mu sa'a. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين من أهل السماوات وأهل الأرضين، ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا ذوي القدر الجليل أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، واحشرنا وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا حي يا قيوم، لا إله إلا أنت يا الله يا ربنا يا واسع المغفرة يا أرحم الراحمين. اللهم آمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Za mu shiga a cikin addu'a. Alhaji ɗan Asabe mai turare, Alhaji ɗan Asabe shi ma ya aiko da turaren raka, Allah ya saka masa da alheri. Akwai Alhaji Yakubu Baita, na faɗe shi. Ga Shamaki nan ya kawo kandiri, Allah ya saka masa alheri. Alhaji Malam Audu, Allah ya girmama ladansa. To za mu yi salatu sabiqi kafa uku, ita ma Fatiha kafa uku, shikenan sai a yi sallah, sai gobe kuma Allah ya kai mu. Allahumma salli ala Muhammadin as-sabiqi lil khalqi ورحمة للعالمين عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن سعيد منهم ومن شقي، صلاة تستغرق العد وتحيط بالعد صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء، صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك. اللهم صل على سيدنا محمد السابق ورحمة للعالمين ظهوره عدد من مضى من خلقك ومن باقي ومن سعد منهم ومن شقي. صلاة
تستغرق العد
وتحيط بالحد، صلاة لا غاية لها منتهى ولا انقضاء، صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك.
ولا
اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره عدد من مضى من خلقك ومن بقي
ومن سعيد
منهم ومن شقي. صلاة
تستغرق
العد وتحيط بالحد، صلاة لا غاية لها منتهى ولا انقضاء، صلاة دائمة بدوامك
ولا وعلى
آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك. سر الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله
رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله.